'Yan sanda da tsaro.
Nan waje ɓangare ne na Police Mobile, sashi na da take kula da jakadun ƙasashen waje wadda suke Najeriya. That is duka embassy, jakadu, wakilai na ƙasashen waje na duniya, mu ne muke kula da harkokinsu da yanayin jin daɗinsu da kare lafiyansu da lura da su a gidajensu da kuma raka su tafiya a cikin ƙasa Najeriya. Saboda duk ƙasashen waje da suke zuwa Najeriya, akwai wanda suke zuwa saboda harkoki na kasuwanci da taimakawa Afirka da kuma yarjejeniya wadda Najeriya tana ciki. So duka hakkinmu ne muna kula da wa'annan mutane da suke zuwa daga ƙasar waje a Najeriya. Lokacin da shi mai girma Inspector General of Police ya zo nan wajen, Muhammad Adamu, ya zo ya ƙaddamar da training da courses wadda ya haɗa jama'a da suka shafi wannan ofis ɗin. Ya tura mutane courses a ƙasashen waje da yawa kamar Russia, kamar Belarus da sauransu, China. Duka mutane sun je sun haɗu da police, international police na ƙasashen waje. Mun zazzauna, mun tattauna da mutane, sun fahimtar da mu matsalolin da suke ƙasashensu, kuma sun gaya mana yadda za mu dinga haɗa kai muna aiki tare da su. Bayan mun dawo Najeriya kuma mun zazzauna da mutane da suka ƙunshi wannan cibiya, wato Foreign Affairs da Office ɗin National Security Advisor na shugaban ƙasa. Mun samu horo dai a ƙarƙashin wannan Inspector General of Police mai ci, wanda ba na ji an taɓa samun irin wannan horo a tarihin ƙasar nan. Amma kuma irin tallafi da horon da muke samu a ƙarƙashin jagorancin shi IG, in Allah ya yarda Nigerian Police nan da 'yan watanni za mu zama standard ɗinmu zai goganya da na America da British in Allah ya yarda da Russia.
Akwai tsare-tsare da shi mai girma inspector na 'yan sanda na ƙasa ya gabatar da kuma wasu san su, wasu ba san su ba. Ni kuma musamman aiki na bibiya akan irin waɗannan tsare-tsare da ya kawo ne, in tsaya na duba na ga yadda ya shafi al'umma, kuma na bashi report akan nasarar da aka samu da kuma inda ya kamata a gyara. Nasarori, alhamdulillah, gaskiya an samu nasarori sosai, saboda mutane da yawa suna ta yabawa. In ka duba kafafen labarai tun da ya shigo a Januwari shekarar da ta gabata, yau akalla shekara ɗaya da wasu 'yan watanni kenan, an samu nasarori sosai irin gyare-gyare akan harkar tsaro. To wannan abu ne gaskiya wanda abu ne mai yawa, wanda in mun zauna kila na fara muku bayani ba ƙaramin lokaci zai ɗauka ba. Amma dai tunda abubuwa da ake wallafawa ne a kafafen sada labarai, to abu ne wanda mutane da yawa sun je sun duba za su gani a fanni daban-daban na ƙasar nan, a kudu maso yamma da kudu da arewa maso gabar, da kuma musamman ma hanyar Kaduna zuwa Kano ɗinnan da ta'addabi mutane. So mutane da yawa gaskiya sun yaba da irin ƙoƙarin da aka yi ta yi a wannan yankin sosai.
Nan ne Nigerian Police Hall of Fame, where we have the records and activities of events that has taken place in the Nigerian police and for the nobles that have contributed immensely in the Nigerian police. From the history of the Nigerian police, I would like to show the woman, the woman that came to the Nigerian to recruit the first 20 woman police into Nigeria in 1955, Miss A.G. Tombo. These are the first 20 woman police that was recruited in 1955. Then from here we have our police college, Ikeja. Daga nan hannun hagu za ku gani first Inspector General of Police, Turawa, sunan shi CW Dokan, sai Mr. Traham, da kuma ga suna Major S. A. Saudas. Daga nan hannun hagu shine first Inspector General of Police, Na Nigeria, na indigene na Nigeria, sunan shi Louis Edet. Da sunan shi aka yi wannan gini. Lokacin da ya yi hau miliki, ya yi shekara shi 2, sannan ya zo ya handing over ma late Kam Salem. Daga shi sai Muhammadu Yusuf, sai late Adamu Suleiman, daga shi sai Sunday Adewusi. Daga Muslim Seat muka samu Tafa Balogun, zuwa Sunday Ayindero, zuwa Mike Mbama Okiro, Ogbonna Onovo, Afis Ringim, muka samu Abubakar MD, daga shi sai Suleiman Haba, Solomon Arase, sai Idris wanda ya tafi.
Masu kallo, shirin zai rankaya zuwa IRT da kuma Tactical Command, inda za mu tattauna da OC na rundunonin waɗannan jagorori waɗanda suke ƙoƙari na ganin sun magance al'amarin fashi da makami, garkuwa da mutane, sace-sace da sauransu. Kar ku manta, shirin Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, ya yi duba na tsanaki, sannan kuma ya zakulo jami'ai zakartattu waɗanda suka iya jagoranci a tafi da lamarin aiki makamancin wannan. Kuma ƙarƙashinsu an cimma ɗimbin nasarori, domin in muka yi duba za mu ga cewa an samu nasara ta ɓangarori da dama a inda suke jagoranci.
Special Tactical Squad came to existence tun da former IG, 26 June 2016, she came to existence. So muna kan yi, muna kan yi, mun fara da mutane 58 ne kawai. So me ya kawo Special Tactical Squad? Ba na wanda ake yi lokacin ya zo ya yawa, kuma abun ya kai lokacin da kowa ma ba zai ya barci ba, kamar Lokoja ko bankuna ma an zo an rufe su, saboda in an buɗe bare za su zo su fara harbe-harbe sa a kwashe kuɗin duka. So an zo an rufe ko'ina. To wannan ne ya sa an zo an buɗe wannan office. An zaɓe mu 58 ne kawai. Mu je mu fara zuwa training a ƙasashe waje da nan da wasu wurare. To mu dawo mu sake mu fara training wasu kuma. Abin da an koya mana can mu fara koya masu. So muna kan yi, muna kan yi har yanzu haka kowane state akwai section namu a wuri. Tun da wannan issue na armed banditry, kidnapping, armed robbery, cattle rustling, abu ya zo ya yawa. Ko'ina a ce an sace mutum yau, an sace mutum gobe. To Musa shine wannan zuwa na wannan IG ya zo kafa Operation Puff Adder. Tun da IG ya kafa Operation Puff Adder, muna ana ta yi, muna ta bi su, muna kama. Na gaya maka mutane da mun kama yanzu ma za su kai kai suna da yawa ba kadan ba. Ko bindigogi wanda mun samu ma AK shi kadai ya wuce 2,000 da wani abu. Alisa shi ma ya wuce 5,000 wanda mun samu hannu wayannan mutane. Akwai wanda mun kama da yawa. Wasu yanzu ma su je kotu, wasu ma na kan bincike da yanzu muna Nana kama. So wayannan wanda na gaya maka mun kama duka yawanci, saboda yawanci mutane da suna sata shanu, su ma suna bi suna sata mutane. Za su sata shanu, wasu lokaci ma a cikin shanu ne za su je su zauna su sata mutane, su zo su ajiye a gefe ɗaya. Ga shanu yana zaune, ga mutane da su sata suna zaune, sai an biya. In ba biya ba suna tare da su. In za su tashi daga wurin ma sai su tashi da wayannan mutane suna tafiya da su. Kuma shine in mun sa muna bin geolocating number su, ba za a ga number yana nan yau, gobe a ce yana Kafancan, jibi yana Zaria. To tafiya su ne suna tafiya da shanu da mutane da su sata, suna ta tafiya da su. A to babban taimakon da ya yi mana shine wannan motocin da an kawo da CCTV ya taimake mu sosai. In kana bi a zuciyanka baka yarda cewa ko kana gani kamar wani suna nan sun kwance maka, sai ka tada area din kana gani ko ina da nisa. To haka zaka ta bi in ka kai wurin da wannan CCTV camera din ya nuna maka ya kai daga wurin, zaka sake tsaya ka tada shi, sai ka ga ko ina. To haka zaka ta tafiya har wurin da zaka je, ba wani abu nan. To ya sake sa mana, ya ba mu confidence akan aiki. Well, abin da zan iya gaya musu, lokaci da ya kai na ɗaya Ba wani addini wanda mutum zai bi ya ce mashi ya je yi sata. Sata kowa ya san cewa bai da kyau. Kuma tun da sata bai da kyau, wayannan wanda suke yi su daina. In ba su daina ba, insha Allah za mu bi su. Za mu bi su kuma dole a kama. So gara ma su daina, su canja. In an canja rayuwa zai taimake kowa, kowa ma zai samu kwanciyar hankali, za a samu development a kasa. Amma in ba su daina ba, dole a kama su, kuma an kama su za su je gidan yari.
'Yan sanda da tsaro.
IRT dai da sunan ya nuna, Intelligence Response Team, an ƙero ta ne a 2015 a lokacin former IGP Solomon Arase. So daga aka lokacin Allah ya sa Nigerian Police an siyo mana na'urorin abubuwan tracking na criminals a kasan, wanda dama ba mu da shi tun da aka fara aikin police a kasan. So amma da aka lokacin da shugaba Buhari ya zo, shi Allah ya sa shi ya siya mana na'urori masu tsada sosai ma Nigerian Police. So daga nan shi a lokacin shi aka duba, to wannan na'urorin da aka kawo nan yana da amfani sosai, za a iya using technology da su tracking da sauransu a bi criminals na kasan a kama su. Amma to ya za a yi a samu, ya kamata a samu mutanen da za a yi training nasu yadda za su iya su yi amfani da wayannan na'urorin su bi barayin nan su kama su. To shine aka zo na aka yi meeting, shi IG da lokacin da kuma DIG nashi, ana kiran zaman management meeting. To a can ne aka yi shawara cewa to a yi creating wani abun da ake kira intelligence response team. Su ne za su dinga amfani da intelligence da ake dinga samu a wannan na'urorin su dinga bin barayin nan da wayansu criminals a kasan. To shi ne shi aka ce to aka ba da oda cewa lokacin ina Lagos aka yi shawara cewa to a ɗauko shi OC SARS da yake Lagos ɗin nan ya zo ya yi heading wannan sabon unit da za a buɗe. To shi yasa aka aiko signal cewa na zo na reporting Abuja. Daga na zo dai haka dai muka fara kaɗan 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 har aka zo aka fara muka yi forming unit ɗin, muka je training a Detectives Intelligence School a Enugu da yaran nawa gabaki ɗayan mu. Muka gama training akan intelligence da abubuwa da yawa, kuma mun yi training akan operations da sauransu. Sai da muka gama tukuna muka zo muka fara aiki. So muna fara aiki a 2015, da bai fi da sati 2 ba da muka fara aiki, Allah ya sa muka kama kidnappers da suka yi kidnapping Chief Olu Falae. Kun san dai Chief Olu Falae elder statesman ne sosai, shine sananne sosai a South West ɗin nan lokacin siyasa na lokacin su Babangida da sauransu. Ina ga ko ya sakatare federal government ma a lokacin Babangida. To ya je gona, kidnappers ɗin nan suka kidnapping nashi, suka tafi da shi, suka ce shi an ba da kuɗi. Haka dai aka ta bugawa kafin muka zo muka shiga case ɗin. Allah ya sa muka kakkamo kidnappers ɗin. In fact, har muka yi recovery ma kuɗi da yawa a cikin kuɗaɗen da suka karɓa a wajen hannun jama'a ta wajen kidnapping da suka ta yi. Mun san dai kowa ya san maganan arrest na Evans da aka yi, babban kidnapper wanda ake kira billionaire kidnapper. Shi ma insha Allah shi ma ya shiga hannu a shekara kusan shekara 3 da ya wuce a 2017. Da kuma bayan shi kuma ga kuma su Bonfire da sauransu da manya-manyan da barayi da yawa sun shiga hannu a ƙasa. Muka zo kuma na kwana-kwanan nan, kun gane ga rikicin da muka ta yi da wayannan barayin nan da kidnappers na hanya Abuja da Kaduna. Shi ma a ga wannan unit ma kawai mun kama kidnappers ɗin nan za su fi 500 akan hanyar wanda suke operating tsakanin Abuja, Kaduna da Kano, wannan axis ɗin nan. To shi yasa da yawa suna zuwa daga su Nasarawa, daga su Niger, daga su Zamfara, daga su Katsina da sauransu, dukkan su zo su yi kidnapping akan wancan hanya su koma garurukansu. In fact, akwai wanda ma muka kama su daga ma Jigawa suke zuwa, daga can Jigawa suke zuwa su yi kidnapping a nan hanyar, su yi sati ɗaya, sati 2, sun gama karɓar kuɗaɗe su sake komawa Jigawa, suna da zama da iyalansu a wajen. Kun san case na kamar magajin garin Daura, ga yana zama a gidan shi a Daura, aka je aka yi kidnapping nashi suka tafi da shi.
Ba ma wanda ya san inda aka tafi da shi, ba ma su kira mutanen shi ba a waya ma, ba a kira kowa ba sai bayan wajen wata kafin suka fara kira. Hankalin kowa ya tashi. So su na mutanen su sun jima suna irin wannan kidnapping a tsakanin Kano, Katsina da su Kaduna. Su ba su da aiki sai dai su bi manya-manyan mutane wanda za su yi kidnapping, ko kuma su bi bature su Lebanese da suke aikin contracts, masu kamfanonukan yin hanyoyi da sauransu. Haka suke bin su, suna je suna studying nasu, su ga yadda suke tafiya, yadda suke abubuwansu haka kafin su je su yi kidnapping. Irin wannan kidnapping din a Turanci ana kiran shi targeted kidnapping. Dan akwai abin da muke kira random kidnapping. Shi kuma random dama ba ma ka san mutanen ba, ba ka san su waye ba, yadda ake fitowa kan hanya kawai duk wani motan da ya zo a tare a aikin kidnapping mutane, a gudu a shiga daji. To wannan ana kiran shi random kidnapping ne, dan ba ka san ma ko su waye ne za ka yi kidnapping ba. An yi dabaru da yawa ta wajen bincike da sauransu da sauransu a samu a kama su, amma Allah ya sa kuma kowa da kowa ya shiga aikin. Akwai su soja suna ciki, DSS suna ciki, police suna ciki, duka da an shiga. Amma Allah ya sa Nigerian Police zo ta samu nasara. Mun zo mun kama wayannan mutanen su 13, kuma ɗayansu kam har ya tafi lahira ba akan maganan. Kuma Allah ya sa kuma mun samu mun kwato Magajin Garin Daura hannunsu successfully. An ci nasarori da yawa a faɗan da ake da wayannan masu garkuwa da mutane da wayansu criminals. Kuma kaman a cikin kaman shekara ɗaya da kaman watanni kaɗan da ya wuce nan ma, mu ma wannan unit IRT ɗin ma kawai, banda ma wayansu unit na Nigerian Police da wayansu special teams haka na daban da suke nan suna aiki, mu ma nan wannan office da mun kama kidnapper sun fi 500. Kuma mun yi recovering bindigogin da muka karɓo a hannunsu. Mun karɓo bindigogi fiye da 300, bindigogi masu kyau. Kuma akwai wayansu bindigogi ƙanana ƙanana da sauransu, su kuma da muka karɓa su kan sun fi ma 500. Kuma su ammunition da muka samu a hannun barayi wanda ma ake kawowa daga su Libya da sauransu, su ma sun fi 50,000 ammunition zunzurutu na bindigogi. Akwai group da muka kama kwanakin baya, kamar wata 4, 5 da suka wuce, wani Benga Ojo ma ke kiran shi, Bayarabe ne, yana zuwa can Burkina Faso da su Libya yana sayo bindigogi da ammunition yana kawowa Najeriya yana sayarwa. Kaga shi ma ammunition da shi ma hannun shi shi kaɗai ma da muka samu ya fi 20,000 ammunition da muka samu a wajen shi. Bindigogi shi ma da yawa muka samu. Kaga irin wannan da yawa. Akwai kuma wani Abdulaziz shi ma da muka kama, shi ma mun samu bindigogi a wajen shi sun fi 20 da wani abu. Ammunition shi ma ya fi 10,000 muka samu. So akwai haka da yawa mutane da ba su da imani, su ba ruwansu da abin da ke faruwa a kasan nan, su je wani kasa su sayo bindigogi, su sayo ammunition, su je suna tsayarwa barayin nan suna ta cutar mutane. Kaga da yawa ana nan ana yi a kasan nan. Da Allah muna son duk 'yan al'umma, duk da kun ga irin wannan mutane a gaya mana, insha Allah mu za mu ɗauka mataki a kansu.
A cikin ayyuka da yawa wanda muka aikata a nan office, wayannan kaɗan ne daga cikinsu. Muna so ne jama'a su gani saboda a san abin da ake ciki, kuma saboda mu dinga kiyayewa. Wannan shi mun kama shi ne da wayannan kayayyaki, ya ɓoye su ne a cikin mota zai kai ma bandits a cikin daji. So a nan muka tarar da shi, muka same shi da wayannan. Yanda ake gani, za ka gane cewa idan wayannan abubuwa sun shiga hannun bandits da muke contending da su, kasan cewa zai zama mana bala'i ne. Saboda idan in sun samu irin wayannan kayayyakin aiki, to kasan cewa za su yi barna da yawa. Kuma dalilin da ya sa kenan suna samun dama suna attacking mutane, kauyuka, suna tare hanya su kashe mutane, su yi abubuwa da yawa, saboda suna samun supply na ammunitions da yawa fiye da inda ma mu 'yan sanda muke samu. To ɗaya daga cikinsu kenan. Akwai da yawa irin su wayanda muke kamawa Saboda technology da muke amfani da shi. So muna so ne jama'a su sani, gashi nan ma za a iya ji daga bakin shi abin da ya faru, yadda aka yi aka kama shi a hanya, kuma an same shi da wayannan kayayyaki.
Shekara 93 aka haife ni. Ina kasuwanci ne, ina sai da jesi na ƙwallo. Na ɗauko su daga Jos ne zan kai Zamfara. Akwai wanda yake tura musu da kuɗi, sai na je na karɓa a wajensu. Wai a hannun wani Bafulatani ne nake karɓa a nan Berom. Abin da na taɓa kaiwa kenan, sai wata ƙarfe da na ji suke kiranta wai ral. A ni wayanda nake karɓan kayan ne a wajensu kawai na sani. Wallahi abin da na yi ɗin nan, ni ban taɓa sanin ma ni abin da suke da shi ba. Ni dai sun ce min wai suna kare shanu ne da shi.
Lokacin da aka kama ni da faruwan wannan abin da sayan makami bindiga bai wuce, bai kai shekara hannuna ba. Na saya kuma ban taɓa aikata komai da shi ba. Na saya sakamakon lokacin a matsayin da zan dinga sayarwa. Da na saya har wani ya zo ana rikici, saboda ana rikici a gurarenmu a jihar Taraba. Ya zo ana rikici a gurinsu, ya ce in sayar masa, har na amince. Sai na ce masa kar in sayar, ka je ka a je a aikata wani abu da shi ko a je a kashe wani. Saboda ni na saya ne saboda in kare kaina, saboda an je gida yin kidnapping na da ƙyan na sha wuta ba sauƙi. Wanda suka je yin kidnapping na ma an kawo su nan a gidana. Sanadiyan da na saya kenan, amma na san na taka doka saboda ni ba hukuma ba ne na sayi makami.
Eh, ni wanda ake yi din ba kowane waya yake yi ba. Especially irin su Tecno ne, su Itel, ba kowane waya ba, irin su Samsung da wannan duk ba sa yi duka. Eh, farko da na jima a Najeriya gaskiya, saboda na kai kusan shekara 10. Farko da na zo sana'a ta shine ina tura ruwa a baro. Eh to gaskiya a yadda nake ji har cikin Kano ma, don sometime wai ma wanda wani ba zai ba, har cikin Kano ma ana yi gaskiya. Akwai nan wanda na gaya maka nan, wanda na gani dai suna yi kamar na fara yi. Nan Mabushi akwai mutum biyu. Sannan a Wuse Market akwai mutum ɗaya wanda na suna yi kamar nan. Na yi nadama sosai, insha Allah kuma ba zan ƙara yi ba, insha Allahu.
No be, no, not earlier, something June, July 2019. And it's not every time we normally do it. Once the person enter, we wind the car. Ask him that he should bring his bag. If I stop, the person will drop. We'll ask him to do us bye-bye. Then the person will do us bye-bye. We go.
How we operate is, he is the driver. Here is the person that sit at the front. This one is also a driver. I sit at the back. If he see any passenger, like what we carry is women. We do carry women, the ones that cannot overpower us. If they enter, he will wind up the glass. Then the person at the front will shift back this back seat, his seat. Then they will ask me to hold the person down, like her head will be on my lap. Then we'll search her bag. If there is money, we take the money. If it is ATM, we ask for the PIN. Then this one will go to the bank and make the withdrawal. And for me, nobody can ever lose his life because we don't attack with any sharp object. It's waist spanner that we operate with. Like they say, this guy man work. And the first day that I met with them, I really see it as a funny song because I never believe it's true till I see it. They say this guy man work. Then when I get into it, I see that it's just shout. Shout, the woman will be afraid and give money.
Nan kaɗan ne daga cikin yawancin ababen da muke yi. Kuma muna so mu sanar da jama'a cewa aikin ba namu 'yan sanda mu kaɗai ba ne. Saboda haka muna neman haɗin kai daga jama'a baki ɗaya, kuma iyaye ya kamata mu dinga sa ido muna lura da abubuwan da 'ya'yanmu bayinmu suke yi. A cikin mu kuma a jama'a ya kamata mu dinga lurawa da wayanda suke shiga tsakaninmu wanda ba mu yarda da halinsu ba, mu ba 'yan sanda da hukuma haɗin kai saboda a samu mu kiyaye irin wayannan mugayen abubuwan da muke ganin kwanan nan, saboda mu kaɗai ba za mu iya aikatawa ba, sai da goyon baya da kuma support na jama'a. Mun gode.
Sanda da tsaro.
Masu kallo duka, a nan muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. Kun ga irin namijin ƙoƙari da manya-manyan jami'ai
'yan sanda suke na ganin kuma
an tabbatar da kariya da dukiyoyin al'umma. Haka zalika kun ji irin ƙoƙarin da ake yi cikin shekara ɗaya
da zaman wannan babban sufeto janar na ganin cewa
an sabunta tare da inganta ɓangarori daban-daban na 'yan sanda, da jin irin horon da barayi da 'yan fashi da masu garkuwa suka amsa laifukan da suka yi da dama. Idan akwai shawara, korafi kan wannan shiri, akwai hanyoyi da lambobi da za ku iya tuntuɓar jami'an 'yan sanda a kowane fanni, a kowane mataki. Kar ku manta da cewar beli kyauta ne, haka kuma ɗan sanda abokin kowa ne. Haka zalika kuma ka'idar da yanayin aikin hukumar 'yan sanda shine su tabbatar da cewar sun kare lafiya da dukiyoyin al'umma. Akwai lambobi da kuma a lambobi da dama waɗanda za ku yi tuntuɓa domin idan an samu wani saɓani da 'yan sanda ko kuma wani jami'in ɗan sanda ya gabatar da aiki ba daidai ba.
So these areas too, all the vehicles you see here are part of the recovered vehicles, which the owners still have right to present their documents and the whole party will release back to them. The moment we prove and it's genuine, we don't have anything to do with it, we release back to them. So everybody is free to come and present his document. They are becoming, many are becoming from the those of some of those press releases they made. They do come and we do list to them. The moment they are sure, they will just release to them.
Kuma aikin da suke yi, mu waɗanda muke alaka da su da al'umma muna yaba musu.
Mugga muggan makamai, akwai pistol, bindiga mai tashi da ɗaya, double barrel kenan.
'Yan sanda fa su abokai ne ga mutane.
Za mu bi lungu-lungu, kororo-kororo, mu nemo ka a duk inda kake.
You cannot succeed without the community, even if you have all the gadgets.
'Yan sanda da tsaro.